Ya sake azurta ni da dama na ziyarar wannan gari namu mai tarin albarka mai suna garin Tasawa. Garin da ke da kwai matasa wanda suke kishi na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matasa ke da kwai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin wasu matasa yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wanda alhamdulillah za ka ga tun daga masu wanda suke ustazai ne da ɗalibai na ilimi da kuma wanda suke 'yan boko ne da kuma wanda suke masu dukiya ne, za ka ga kowa na ba da gudunmuwar shi wurin taimakon addini. Wanda ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukaka sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan gari da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe bid'a ya kuma shirya da masu yinta. Babu shakka wannan gari dama yana daga cikin a tarihi garuruwa wanda suka yi saurin samun sunna a Nijar. Kenan ba abun mamaki ba ne ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tado da wasu matasa wanda babu shakka su ma matasan ai sun taso sun ga uwayensu da kakanninsu ne kan haraki. Wanda akwai wanda na sani a nan garin sun azabtu sosai saboda tahiyar sunna. Sun azabtu ƙwarai, amma kaga alhamdulillah in ka zo nan garin kama ce babu 'yan bid'a dan su malam duk sun gama da su. Da wahala ka ga matashi nan garin babu geme ko ka ga yana jan wandon shi kamar namijin tantabara. Da an gama da su. Sai sauran muna fatan su kuma Allah shirye su, in kuma ba su shiriwa Allah ya yi mana maganin su. Magana hujja dai yanzu abin da ya shahi sunna da bid'a sai dai kawai mai san rai. Gaskiya a hili take. Yasu yasu da kansu suna gayi suna cewa wallahi abin nan da kuke gayi mun sani. Kawai dai a dai lalaba a tayi sannu sannu ana da rabo sai a gane. Kaga wannan yana bin san ran shi ne ko kuma wata shinkafa da yake ƙoƙari ya kare. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. Dama ai ita bid'a ka san mahoka ce. Duk wanda kaga yana bid'a to akwai wani abu da ya riƙe shi cikin wannan tahiyar. Mabiyanta ne wanda ba su fahimta ba ciki su ne suke wahala. Amma su malama akwai romo ciki. Akwai romo cikin tahiyar. In ka lura a gulguje kafin mu shiga cikin maudu'i. Wannan addu'a 7 da ake da addu'a 40 da zanen suna da sauransu, ai kaga akwai ɗan samu ciki ko? In aka zo ko mutuwa aka yi, kasan bid'a tashin hankali ce. In ba bushewar zuciya ba mutum ya mutu, ka ƙi addu'a ka ce sai an baka kuɗi. Ka san ai zuciya ta lalace. To kaɗan daga cikin illar da bid'a take ma mutane. Wallahi al'azim ƴan uwa, ina dibin wani labarin in ana gayi shari ake musu, amma ranar da na fara gani da ido na sai da na buɗe hawaye. Ga mamaci ya mutu, wallahi sun bashe kaya, sun ƙi ko addu'a su yi, kuma za ka samu mahi yawancin su wallahi addu'a ma ba ma ba suke. Kawai sai na ji an yi shiru, sai wani ya ce ku ake jira. Yaya ku ake jira? Sai da masu mutuwai suka hiddo jikka 10 suka miƙa, sannan aka tashi neman canji sai aka fara addu'a. Wallahi kamar in haɗu daga wurin abin akwai takaici, kuma ana yi ne da sunan musulunci. Kuma har in kai magana wai sai a ce wancan mutanen suna taɓa uwayen mutane, to su da suka taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda babu shakka zan ce da nan garin sai abin da ba a rasa ba, ko ba haka nan ba. To in kai musu magana su da kansu sun san ba daidai ba ne, za su ce ana dai dan samun wani abu cikin tahiyya, ko ba haka nan ba. Kenan kuma za su yi iya ƙoƙari su ga sun kare shinkawarsu. A gulguje waccan tunatarwa da muka yi dangance da abin da ya shahi riko da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda malam ya ce wajibi ne duk musulmi na ƙwarai ya yi riko da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani alkhairi ana samun shi cikin riko da sunna ne. Duk wani wahala da kunci cikin rayuwa da shiga damuwa da tashin hankali ana sakin shi ne, ana samun shi ne cikin sakin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini Min haraj. Shi addinin musulunci bai da kunci, babu damuwa, babu takura ciki. Daga kaga ana wahala, to mun saki sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan insha Allah a gurguje za mu ɗan yi magana kaɗan dangance da abin da ya shahi sunna saboda tunatarwa, sai mu ƙetara kan abin da yake za mu yi magana kan shi, shine bid'a. Akwai ayoyi na Alƙur'ani da sunnoni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda kullum suke kiran musulmi ya yi riko da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wani aya ma ƙarara sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta duk mutumin da ke juya ma sunna annabi baya da Fir'auna. Ya ce ai abin da Fir'auna shi ma yayi shine juya ma sunna Annabi Musa baya yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah ya ce ai mun aiko ma Fir'auna manzo, shine Annabi Musa ko, sai ya saba ma wannan manzon. To ashe kaga yanzu duk wanda ke ƙoƙarin saba ma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah sai ya kwatanta shi da Fir'auna. Ya ce shi ma Fir'auna saba ma manzon ne yayi. Kai ma kenan in ka saba ma manzo wani ƙaramin Fir'auna ne, in kuma kahurcin ka ya kai nashi to shi kenan. Za mu ji daga cikin masu bid'a na shirka yan uwa akwai wanda wallahi kahurcin da suka yi Fir'auna bai yi shi ba. Fir'auna shi cewa shi Allah ne ko, ya ce in ma akwai wani Allah ƙasa yake da shi, to bayan wannan bai yarda a ce ma wani Allah ba ko, to akwai wanda su sun yarda a ce ma kowa Allah, sun yarda a ce ma komi Allah, kuma suna da awon musulunci. To shi yasa wani wuri kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku al'umma wanda suka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya kira ku kan abin da aka yi mishi wahayi. Wancan darasin da muka yi mun kawo tarihi na masallacin Quba, Masjid Qiblataini, wanda sahabbai ne lokacin suna kallon yamma suna sallah, amma da aya ta sabko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ba su samu labari ba, suna tsakar sallah wani ya zo ya ce ai ajiya amma manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi, an ce mishi ya bar kallon yamma ya juya ya kalli gabas. Mai ruwa ya ce wayi baki ɗayansu sai suka juya. Kariba yanzu ka tardo liman nan yana sallah tare da mamu ana kallon gabas, a ce annabi an ce mai ya juya ya kalli yamma, duk sai su juya. Damu ne yanzu wanda zai fara waɗanda kai limamin ne ko da ahalus sunna ne. Yanzu ku yi haƙuri yan uwa, abin ya koma wani kamar fartin lumana da tarayya. Tahiyya sunna, sunna in ba namu ya zo da ita ba ba mu amsa. In ba namu ya zo da ita ba, kadiba wannan ce musu aka yi ga saƙon manzan Allah kawai suka juya baya. To haka ake so duk musulmi na ƙwarai, duk mai imani na ƙwarai, bakin da aka ce ga abin da manzan Allah ya ce sai ce daman shi muke nema. Babu kyau a ce ma musulmi ga shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa har ya tsaya shawara. Ai haka wancan muhadarar da muka yi mun kawo wata baiwa Allah ko wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Wai fa da manzon Allah ya aiko neman ma Zulaibi ba armanta, uwayenta suna shawarar su yarda ko ka su yarda, ita tace ta yarda, wallahi ko uwayenta ba su yarda ba tunda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kudi ba wai ko uwayenta ba su ba tunda dai manzon Allah ya ce, ai shi in yayi magana ba a tsayawa shawara. Duk wanda kaga yana shawara kan sunna wallahi munafiki ne, kuma in ya ci gaba wallahi sai ya ɓace. Shi yasa shi musulmi kawai ana ce mai ga maganar manzo Allah sai ce dama abin da muke ta nema kenan, an gaya ma ita yadda ya kamata ko ba yadda ya kamata ba, kawai ka amsa. Mutanenmu na daga cikin matsalar mu sai ce ni ka san me matsala ta, na yarda gaskiya ce amma ai ba haka ake gayin gaskiya ba. To munafiki ya kake so a gaya ma? Kai dai ka san gaskiya ce ko to kawai ka amsa. Ni matsala ta yanzu kamar ni cikin wane ne kai? Abubakar ya yi magana manzo Allah ya ce mai ba haka nan ba ne a cikin mutane. Addini ai ba na baban wani ba ne ba. Ni babban takaici na shine Ahlus sunna.
Ahli sunna ka ce mai ga yadda manzo Allah yake, wai har ya tsaya shawara, ya mance ba dan sunan nan ba shi ba kowa ba ne ba. Umar yake cewa mu mutane ne kaskantattu, amma albarkacin sunnan manzon Allah, Allah ya daga darajar mu. Yau akwai wanda ba dan sunna ba nan garin su ba kowa ba ne ba. Haka nan ne ko? To yanzu kuma sai ka samu, bin sani ba, za ka samu watakila wasu daga cikinsu kuma suna haɗa da wata sunna. Wannan yanzu a cire sunnai, a cire kariyar da sunnan manzo Allah ta baka, wallahi in ka hito ko kallo yanzu misali ka kaddara ni gani nan dan nan garin ne ni wa walidin wa ma walada, amma ba dan ta dalilin wannan sunna ba ai zan zo wa ma ya san na zo. Amma akwai ƴan uwa wanda alaƙar sunna tun ina shawarar in tsaya in na taho ake ce mini malam ka tsaya. Menene wannan sunna ce? Ai ba dan in tsaya ba ne ba, a bushe a yi wasa a yi dariya ko a gaisa. A wannan sunna ce yasa suke ƙaunar mu. Shi yasa duk wanda ka ji yana rishin ƙauna ko yana shakka kan Ahlus sunna, wallahi akwai matsala cikin zuciyar shi. Wanda ina yawan maganganu hatta wannan ƙungiyoyi ku yi haƙuri, menene ya kawo saɓani tsakanin mas'ala ne na shugabanci kawai. So nike yanzu a ce ni ne shugaba kaza, so nike a'a babu matsala. Mun tahi nan Zandar ana Malam Ilyas wai da shugaban jami'ar Ahlus Sunna wal Jama'a ya mutu, aka ce shi za a ba shugaba, ya ce to aka naɗa shugaba karanta da sunna wa za yi? Aka ya amshi, ya ce a'a ba dan na ce shugaban ƙungiya ba kuma bai karantar da sunna, a'a shi yana kallon wannan hidima da ya ba gaba baya da za a yi amshi shugabancin wata ƙungiya ko da ta addini ce. To haka ake son ahli sunna. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma atakum ar-rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Musulmi na ƙwarai bakin da aka duk abin da manzon Allah ya zo mishi bai tsayawa bincike, in dai ya tabbata manzon Allah ya ce shikenan. Haka wancan karin mun ba da misalin Abubakar ko da aka ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai ya ajiya da dare da aka rabu ya je Baitul Maqdis daga Makka, wai ya je sama ta bakwai ya ma wuce nan wurin. Muta ai a tarihi ya nuna akwai wanda sun yi ridda ko sun ce ai ba yiwa manzo Allah ya yi ƙarya. Amma munafikai har Allah Allah ake a haɗu da Abubakar, kaji mutanen ka ya shararu wata wai ajiya da dare bayan an rabu da shi ya je Baitul Maqdis, daga nan ma wai ya ce an wuce sama da shi. Abubakar ya ce manzon Allah ya ce kware da gaske, ce wallahi na yi imani. To tahiyar sunna ma a farko Allah ji kan Malam Albani ya ce haka ake wurin wa'azin ƙasa, in ka haɗa ɗan uwanka Ahlus sunna da carbi, in ka ce mai babu kyau daga nan zai cira shi, kuma ya zo garin su a yi ta rigima ya ce wurin wa'azi wani malami ya ce mai carbi babu kyau, shi dai ba an ce mai manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai da haka sunna take. Zaka ga uwayenmu da kakanninmu sun zaɓi su rabu da komi kan sunna saboda da gaske suke. Yanzu kuma daga wani Alaji ya cika ma gida da shinkawa shikenan in ka zo sai ka soya fatawa. Haka nan ne ko? Haka an yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan tan ya ce a abin da ke da kai wurin Allah shi nake buƙata ba abin da ke da kai wurin ku ba. Yace ban buƙatar wani sakamako a wurin ku ko in ajriya illa ala rabbil alamin, ni sakamako na wurin Allah kawai nake nema. Haka wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Allah ya ce lallai kyakkyawan abun koyi, abun koyi mai kyau ingantacce gangariya kawai ana samu ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda kake koyi da shi in dai ba manzo Allah ba ne ba kana cikin matsala, kuma wallahi sai kayi nadama. Ko wane ne shi wallahi, ko Abubakar ka riƙe ka ce duk abin da Abubakar yake shine daidai, wallahi ka saki hanya. Ko Abubakar kaɗai ka riƙe ka ce wai ba ina cewa abu a'a in shi ka riƙe kawai, ai akwai abubuwa da wanda Abubakar ya ce kansu misali, wanda kuma za ka samu annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba kan wannan maganar ba yake. Yanzu ka ɗauki misali ta masalar ittikafi. Masalar itikafi a can da za ka ga sa Abubakar su Imamul Bukhari suna daga cikin wanda suke kalla ana itikafi a kowane masallaci, kowane masallaci. Amma Allah ji kan Muhammad Nasiruddin Albani ya ce a kan shi ake. Da muka ƙara bincike sai muka saki magana Abubakar muka kama ta Aisha, ta ce ana itikafi ne a masjidul jami, masallaci na Juma'a. Ya ce da muka ci gaba sai muka ga magana oga kwata-kwata, muka ce Abubakar ya haƙuri, ke ma Aisha ya haƙuri, ga ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine mi annabi ya ce ba itikafi sai masallaci guda uku.
Na ji Malam Rijiyar Lemu da ya zo an mai tambayoyi kan wannan magana, shi yasa da na zo sai da na ɗan jim. To kuma muka ga sunna muke bayani, bayani kawai za mu yi muci. To kun ga ana son duk abin da aka ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kai imani. Kuma rayuwa mai daɗi, abun koyi ingantacce ana samun shurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda na kawo misalin arna wancan karatun da muka yi, arna ne ba musulmai ba, amma sun yarda rayuwa annaba akwai abun koyi. Arna wanda ba musulmai ba. Yau duk wannan kuncin da muka shiga na rayuwa, wallahi dan mun saki sunna ne. Shi yasa wani mawaki yake cewa Mamman ka ishe mu ka ishe baban kowa, manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kai ka girma Makka baka bugun ɗan kowa. Yace abadan baka jin farar jama'a, har abada baka jin mutanen kirki sun juya baya ga shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace abadan baka jin farar jama'a ta ita. Kenan kaga duk wanda kaga yana juya baya da sunna annabi ba mutunan kirki ba ne ba. Kuma wallahi kowa ne ke kan shi ba kakka yi shakka ka ce ba mutunan kirki ba ne ba. In kuma ba haka nan ba ka karyata wa inna au iyyakum la ala hudan aw ko dai manzo Allah ya ga gaskiya ko kuma wani shi. Shine irin nan da muka tafi wurin wa'azin nan, naman ce mata mai ne ko zandar in yake cewa wai irin muna bayanin sunna ne, sai aka ce irin wannan masu yin tasbihi bayan sallah a ce istighfari 11 salata, na ce wallahi wahalar banza suke, kuma in suka mutu kan wannan in ba su tuba ba wallahi sai sun sha kashi. In kana shakka to ka karyata manzan Allah kenan. Ai shi ya ce ka ai wannan ko shi mi ya ce ai astaghfirullah astaghfirullah Allahumma anta salam, sai wani ya ce ai sabanin shi kuma ka ce daidai ne, duka bin daidai ne. In duka bin daidai ne shi ma wancan wahayi ake mishi. Haka nan ne kai. Duk wayan nan namu duk su wallahi manzan Allah shi ke da gaskiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya datar da mu. Kenan haka akwai hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda mun yi bayanin su wancan bayanin namu, wanda annabi yake kiran musulmi su yi riko da sunna. Alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, ku yi riko da sunnata. Annabi yana da tausayi, yana da kwaɗayin alkhairi ga wannan al'ummar tashi. Sallan ma 50 aka amso ko, amma saboda tausayi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ta koma wurin Allah har sai da sallar ta koma guda 5. Allah ya ce tunda al'ummaka, Allah ya ce su biyar in za a ba su lada 50. Ko babanku zai ma haka? Kalli rahama na Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan al'umma. Amma wannan sallar guda 5 wanda manzon Allah ya karantar da mu, ya hau mumbari ya koya mana ayi, ita ma ta muna wahala hatta daga cikin ahalus sunna, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafin shi Sifatu Salako a cikin muqaddima yana daga cikin abin da ya ce sababin da yasa ya rubuta wannan littafi, ya ce ya ga da yawa daga cikin ahalus sunna sallan manzon Allah, ko da yawa daga cikin malamai sallan manzon Allah ta yi musu wahalar koyo. Yace balle ga magarin mutane da malami zaka ga ya zo sallah ya buɗe kafa kamar zai kama balo. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Wani saboda riko da wata mazhaba tashi ta shegantaka. Duk wanda kaga yana riko da mazhaba kuma mai ilimi wallahi ba mutunan kirki ba ne ba. To Imamu Shafi'i, Imamu Malik, ai mun kawo wancan muhadara ko duka sun baranta daga kai. Su ma sun ce in dai sunna annabi ta inganta abin da suke kan shi kenan. To kai ka zo ka yi ta riko da su ka ce a'a ai kai dan malikiya, wace malikiya, ina ma ka san malikiya kai? Ka kai sai Ibnu Abdul Barr, su ne tush ka kai Imamu Malik in. A ga sunan rabka rabkan malumai wanda duniya ta shaida, kai kuma Allah na tuba bakinka daga Izziya baka kara gaba ma. In ma ka kai iziye, amma a ce ga yadda manzan Allah yake, ka ce to ka san mu Malikawa, wallahi munafiki ne kai, ba malike ba ne ba kai. Ba malike na ƙwarai daga ya haɗu da sunna annabi. Kai mai malikiyan ma ya an tambaye shi dangance da tsatsafe hannu a cikin arwalla ƙafa, sai ya ce bid'a. Ana ida karatu wani ɗalibi ya ce Allah shiga hatta malam mu ko wurin mu sunna, ya ce aha, ya ce karanto, ya ce haddasana wani haddasana wani kala, har aka je ga manzo Allah. Imam Malik ya ce sunna. Da aka zo aka tambaye shi ya ce sunna ce wannan ba bid'a ba. To kaji Imamu Malik ya rabu da fatawar shi ya kama ta manzo Allah, balle kai. Imamu Abu Hanifa haka, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, duka wannan magabata kan abin da suke kan shi kenan. Kenan duk wani ahli sunna da kuka ga wai shi yana cewa ahli sunna ne amma yana riƙe ra'ayin wani, wallahi ba ahli sunna ba ne.
Ku gane su ahli sunna hatta malamansu suna bin su ne wa inda suka yi daidai da sunna. Sai ka ji wani yana cewa a Ibn Taymiyya, to waye Ibn Taymiyya? An ce Ibn Abbas cewa mutane kuna son Allah ya ruwan duwatsu, aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Kuna son sama ta faɗo, in ce manzo Allah ya ce, ka ce Abubakar ya ce, to kuma mu ahli sunna waye Ibn Taymiyya? Ya kai Abubakar wurin mu? Ko shi inda yake daidai za mu bin shi. Kai wai waye Ibn, mun ce yanzu ga magana Aisha, ga magana Abubakar, dan an yi sake da su an kama ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka ake so mu kasance. Duk wani musulmi na ƙwarai mai da'awar sunna, abin da ake so ya yi riko da shi shine sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dangance da wasu maganganu da muka kawo na irin malumai wanda zan ɗauka kaɗan daga cikin su ko ɗaya, irin na Imamu Malik. Imamu Malik rahmatullahi alaihi ke cewa, ya ce a sunna, ya ce kun ga ita wannan sunnar da kuke kallo, sai ya ce safinatun Nuh, ita ce jirgi na annabi Nuh. Ka hau ka sha, ko ka ƙi hawa ka nice ciki ka lalace. Ka san wasu suna shakka dangance da in suka ga wani mai bid'a sai a ce to yanzu kamar wani kuma a ce ba daidai yake ba, ko ce yanzu a ce duk wanda suka mutu wannan tsakaninsu ne da Allah ko? Ai haka Fir'auna, wannan siyasar Fir'auna ce da Annabi Musa ya zo yana da a ce to kuma ina makoma uwaye mu kai Musa, kana nihin yanzu dukkan bata suke ce wannan hukuncin su yana ga Allah subhanahu wataala. Amma kai yanzu bam, kai yanzu kan bata kake Fir'auna, saboda gaskiya ta zo muka. Wanda ya ce to yanzu ka su wannan izala wai duk sunan da aka zana cewa suke ba daidai ba ne wancan Allah gafarta musu. Amma kai yanzu in ka zana suna wallahi ka ci amana sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wanda ya kowa ci amana shine Ahlus sunna wanda ke zana suna cikin masallaci saboda wani abu da ake bashi. Malam Koko
Da gudu.
Haka Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ya kuwa al'umma ittabi'u, ku bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala tabtadi'u, kar ku yarda ku yi bid'a. Bid'a ta yi gabas ku yi yamma, ko ƙaramar bid'a kakka yarda. Kai yana daga cikin ta'arifi na musulunci wa ka barranta da masu shirka da shirka da masu yin shirka. Dan bid'a ai gashi nan mun yi bayani wancan mai Izziya ya ce ko gaisa ba kai da shi, ba ka zama wuri guda da shi, kuma ka samu wai dan malikiya ke kaji ha. Kaga wannan ai ba dan malikiya ba ne, dan shigantaka ne. Dan malikiya ke bid'a. Gashi a malikiya an ce ka a gaisa da dan bid'a. A ko babu Malikawa nan? Haka Imamu Malik rahmatullahi alaihi ke cewa la yuslu akhir hazihi al-umma, ƙarshen wannan al'umma ba zai taba gyaruwa ba. Kun ga wannan rikicin da muke ciki ba za a taba hita ciki ba. Ta yaya? Sai ce illa bi ma salaha bihi awwaliha, sai da abin da ya gyara farko. Ya manzan Allah yayi rayuwa, ya sahabbai suka yi rayuwa, ita ce kawai rayuwa mai daɗi. Duk wani da zai baka shawara to ai malam kana ga yanzu zamani ya saya wannan hadisan masu ɗan zahi zahi nan ba a laɓe su, ai ina da su. Ai ana san ya kamata a yi duk hadisai masu zahi. Ko ba sahi ake yi ba? Eh, sai a yi duk hadisai masu zahi. Eh, balle duk zahin da kake kallo ko wallahi ba wani zahi ciki, kai ne kake kallon zahi saboda zuciyarka akwai matsala. Ai mun ba da misalin Umar wancan muhadara da aka yi fatahu Makka aka kamo, ya ce manzo Allah addinin nan a nuna ma Allah da gaskiya ake. Yace Umar yaya? Yace ai kowa ya kama dangin shi ya yanka. Mu yanzu ba a ce ba mu yanka dangin mu, mu barranta daga abin da suke yi. Malam mai shago ya ce wai baban shi ya gani da carbi wa, sai ke cewa mai shago kuna ta'azi kuna cewa carbi babu kyau, ko ce wallahi baba mu gani naka yana da kyau ma. Ko da ya amsa ce carbin da tafshi baba, sai ya cira. Ya ce kai, ya ce baba kai haka ce muna wa'azi babu kyau kuma ka rinka ja. Wani ya ce kai akwai rashin kunya a cikin wannan. Haka nan ne ko? Tarzumin babanka to ai bai ma mai rashin kunya ba, tunda cikin wasa da dariya kana ji Umar cewa a yanka. Koko? To shi yasa mu yi riko da sunna. Eh, dole ne a yi riko in dai ana sa a zamna lahiya. Duk matsala kana kallon gidanka akwai matsaloli sun yawa cikin gidanka ko? Ka san shi yasa wani bi in dai Ahlus sunna, ni na haisa in ma yi magana kan Ahlus sunna sama ga yan bid'a. Su Ahlus sunna yanzu zaka ga sunna su a masallaci ce. Gidan shi ana kallon arewa. A kalli kwana 90, kwana 19, kwana 150.
A kalli har labarin shi, shi mai gidan bai sani ba. Bayan labaran an so har nashi a kalla bai sani ba, kuma wai Ahlus sunna ne. Amma Dr. Idris ya ce akai ba Ahlus sunna ba ne, iska ne. Aka ce wallahi ma Ahlus sunna ne. Da Allah gidajen mu ana yi ko ba a yi? A kasuwar mu mu ba Ahlus sunna ba ne ba. Haka nan ne. Annan Muhammad sallam ya yi addu'a Allah ya yi rahama ga mutumin da zai sai da sauƙi ya sai da ma al'umma da sauƙi. Amma yanzu za ka samu wani ahalus sunna ne, amma wai kayan shi sun yi kowa na tsada. Akwai wani malami, wani bawa Allah ɗan kasuwa ne a Kano. Malam Albani ya ce ya yi mamaki da ya ga duk wani da ya shahara a goro sai ka samu ɗan wannan mutumin ne ko jika shi. Ya ce sai ya shiga bincike saboda ɗan jarida ne shi, ya ga wayya ne aka yi gidan nan kawai suke harkar goro. Ya ce da ya bincike sai ga rana in mutumin ya hito kasuwa sai ce jama'a nawa ake sai da goro, sai a ce ana sai da misali, sai a ce ana sai da ƙwarya 100 da dala 5. Sai ce to mu mun cire dala 1 ko dala 2, muna son albarka ta manzon Allah ta tabbata gare mu da ya ce Allah ya yi rahama ga duk mutumin da zai ragewa. Yau a ce ana sai da wani karto nan garin, a ce ana sai da shi 120, ka ce ku Ahlus sunna albarkan manzan Allah kuke so ta tabbata a gare ku, ko rage dala 5 ko dala 10. Wallahi daga wurare zaka ga ana zawa, kuma wallahi sai ka samu albarka, ɗiyanka sai sun yi albarka. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Ina ji su malam ba su karanta ma alhazan su wannan hadisan, ko ba haka nan ba? A ana karanta musu. To shi in na hita na sai wani abu wajen in gani. Ai ƴan uwa babu karatu sai aiki da karatu ko? Shi yasa Imamu Malik rahmatullahi alaihi yake cewa man ibtada'a fil Islam, kun ga duk mai yin bid'a, mai yin addu'a uku, mai yin addu'a 40, mai yin addu'a bayan sallah, ya ce yana kallon wannan abun kuma mai kyau ne. Yace faqad za'ama annabi anna Muhammadin khana risala, wannan yana tuguma manzo Allah wai ya ci amana addini. Duk wanda yake kallon wani abu wanda manzo Allah bai halittar da shi ba, yana kallon wannan abun mai kyau ne, to wannan mutumin ya ci amana, yana tuguma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ci amana addini. Allah kuma ya ce ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da duk saƙon da Allah subhanahu wataala ya ce ka isar. Wanda Aisha Allah ya kara mata yarda ko da sahabbai suke cewa da akwai ayar da annabi zai boyewa a cikin Alkur'ani, ayar zai ce ko, amma da yake doka Allah ce haka akwa kwantsamo ta har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya jiga jikin shi. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? To yan uwa a gurguje kenan dangance da abin da ya shahi musulmi su yi riko da sunna. Sai kuma za mu shiga bayani a gurguje kan wannan abu wanda ya zama komi tashi hankali, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa kwanda mai saba Allah da ɗan bid'a. Ɗan bid'a baya da albarka ko kaɗan. Wallahi kana kallon huskar shi zaka ga babu annuri ciki ko kaɗan. Ai ba abin kyama ma irin ɗan bid'a. Kai duk waƙa arnan duniya baki ɗaya sun yarda da Allah. Haka nan ne matsalar mu da su manzan Allah ne. To shi ɗan bid'a yana tuguman manzan mu ya ɓoye wani abu a cikin addini ha. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Kiristoci me matsalar mu da su? Manzan Allah. Yahuda kaf Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Haka nan ne. To su wannan suna cewa su musulmai ne, amma suna kallon wai manzan mu ya ɓoye wani abu a cikin addini. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? To yanzu wannan ya kai ya zo neman arme gidanka ka bashi? A? Mun je Zandar ana magana baiko, sai wani ya tambaya wai malam me matsayin baiko a cikin shari'ar musulunci? Na ce a cikin shari'ar musulunci ko a Zandar? To ai Zandar ake baiko, na ana yin shi. Ai musulunci bai ma so wani abu baiko ba. Mata mai ko? Wai ce wai meye hukuncin shari'a? Na ce mata mai koko? Dan musulunci bai san da shi ba. Sai ce malam wai ahalus sunna suna yi. Wai ahalus sunna suna yi. To shine yanzu wannan da muke cewa yanzu ya kamata kai ahalus sunna ka ba dan bid'a diyarka. Ai ko cikin mutane tsantsanin shi ya kamata ka rinƙa yi. Ka rinƙa tsantsanin dan bid'a, abun tsantsani ne, yana kallon hon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rage wani abu a cikin addini.
To shi yasa yan uwa, bid'a tana da haɗari ƙwarai. A gulguje, kamar yadda Imamu Shatibi yake cewa abin da ake ce ma bid'a shine ai tariqatun muhtari'a, wata hanya ce wadda aka ƙirƙiro a cikin shari'a addinin musulunci. An ƙirƙire ta ne amma don saba ma musuluncin, kuma a cikin musulunci aka ƙirƙire ta. Abdullahi bin Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, ya samu labari an zo an tambaye shi, wasu suka taso tun daga inda suke suka ga wata sabuwar fitina da ake ce ma ƙadariya. Suka ce to mu muna cikin tashi hankali, yankunan mu akwai wasu mutane da suka hito suke cewa wai Allah bai san me za a yi gobe ba, duk abin da kaga sai abin ya faru Allah ya sani. Abdullahi bin Umar ya ce wannan mutanen ku ce babu ni babu su, kuma su ma babu su babu ni, saboda me? Sun taɓa sunna. Abdullahi bin Umar ya ce wallahi da ɗayansu zai ciyar da dukiya kamar dutsen Uhudu yana rantsuwa da Allah, Allah ba zai amsa mai ba har sai ya komo ya yi imani da ƙaddara. To na daga cikin 'yan bid'a wanda suke kore ƙaddara, wanda suke ƙaryatar da ayoyin Alƙur'ani. Ɗan bid'a zai ce ma wai manzo Allah ya san gaibu. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? In ka ce ba a cewa da Allah da annabi, ce inna lillahi wa inna, kana ji wai ba a cewa da Allah da annabi. Munafiki, ina aka ce ana cewa da Allah da annabi? Babu inda aka ce ana cewa. Wai sai ka ji ce ai kayan Allah na annabi ne. Wallahi ƙarya ce. Kayan Allah na Allah ne, amma kayan manzan Allah na Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai misali a hili yake, kayan ɗanka naka ne, haka ne? Amma kayanka kuma naka ne. Yanzu ai ka gane ko? Ko kaya da sai a ce a tunda ɗanka ne yana da dama ya abin da yake so cikin dukiyarka, ka ce a'a ni na nemo abuta. Haka nan ne. Amma yanzu kuma ɗan da shi da abin da ya mallaka, manzo Allah ya ce duka na da iko kansu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ƴan uwa, kenan bid'a tana da haɗari ƙwarai a cikin addinin musulunci, wanda a gulguje insha Allah ta'ala kahin mu shiga za mu yi bayani, saboda ko da dai lokaci ba mu samu ba, menene ke sa bid'a ta yaɗu a cikin al'umma. In aka zano kashi ɗaya cikin wannan to kai ta tuba, in ba haka nan ba sauran sun biyo baya. Na farko, asabul awwal shine mi? Aljahalu, ka zama jahili, ba ka zuwa makaranta. In aka tambaye ka ka ce to duk da dai ban sani ba, abin nan ina kallon ba laifi. Ka ji wai duk da bai sani ba amma yana kallon ba laifi. Jahilci ya aihi ilimi, shi bai sani ba kuma ya fatawa. Ce ai malam ina ganin. To kun ga jahilci tashin hankali ne. Bid'a tushenta na farko shine jahilci. Tushen bid'a na farko shine jahilci. Duk inda zaka samu dan bid'a, duk ilimin shi sai kaga ko wallahi kana zauna da shi zaka ga hadisai na kulkusa wanda ya rasa hadace shi bai sani ba. Amma in yana magana sai ka yana cewa ai cikin lawali, cikin sani, cikin Rabi'u, cikin salisu, shiga har ashir ma. Mai manza Allah ya ce mu shine matsalar. Ko ba haka nan ba ne ya uwa? To ilimi shine kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin asalin bambancin mumu alkhairin ɗan adam da aljani shine bambancin da Allah ya sa na ilimi. Saboda lokaci za mu rinƙa tahiya a gulguje. Ilimi haske ne. Bahaushe ya ce ilimi lantarkin duniya ko? Har lahira ma ko? Amma in an yi ilimin Allah shine zai zama lantarkin duniya da lahira. Amma in ka yi wancan ilimin ka karanto ma mutum hadisi wai saboda shi ya je university sai ya kuka akwai a shakuna sai ce me ko ba haka nan ba ne, sai ce me parce kuka akwai yake shakuna. Kaga kaɗan daga cikin sa illa saba ma sunna kenan. Sai ce me ai haka akuya take yi ko? To kuka akuya ke sai ya kauce ma sunna. To ashe kun ga duk wanda yake son ya kaurace ma bid'a, hanya ta farko ya shiga neman ilimi. Ba a sunna ba ilimi. Duk inda ka samu wanda yake da awa sunna da ilimi ko sai ka gan shi dan ta'ada ne cikakke. Ina ce dan ta'ada ba mai ɗaukar bindiga ba, zahi gare shi mara dalili. Sabon Ustaz kenan. Shi ya yi arba'una hadisi, to kuma ha yana kallon shi da su Bukhari yanzu do guda suke. Duk wata fatawa in ta zo zai iya buge ta lahiya launi. To.
To shi yasa wanda ke son zama ahalu sunna, abu na farko da za yi shine ilimi. Kadiba sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun ba ilimi mahimmanci, sun sadaukar da komi nasu don su sami ilimi wanda zai taimaka musu su yi wannan rayuwai. Shi da ilimi ake komi, kamar yadda mai ta'alimi ya kawo abiyat da yawa baki ɗaya, tun da littafin ma yana magana kan abin da ya shayi harkar ilimi da neman ilimi. Kaga in kai wannan ka'ida na harko, kamar da mai ahlari yake cewa abu na harko da ya kamata musulmi ya kiyaye shine mi? Awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, ya ingantar da imanin shi. To haka ake ta karanta mun menene imanin, haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Ka san imanin, ka san me ke warware imanin, ka san me ke kawo ma imani matsala, a sannan a yi magana illolin da ke da kwai cikin saba mishi. Yau diya za ka samu wani kana ce mai ahlu suna, ka ce wai me ake ce ma imani? Sai ce malam imani ai ga zuciya ake, me ake ce ma imanin? Dama ai ba ga huska ba yake, ga zuciya yake. Kenan yan uwa, ilimi da na shirya bayanan ne da ayoyi da hadisai wanda suke goyon baya kan ilimi, wanda ilimi yana daga cikin wanda hatta malumai suna kallon wai ilimi yana gaba da hatta wannan mutum ya furta la ilaha illallah. Kamar ya suka ce ai Allah ce ma annabi yi fa'alam, ka sani sai ka nemi ilimi ko annahu la ilaha illallah. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin, yake ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka roki Allah, ka ce Allah rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mana ilimi. Da yawa daga cikin mu in duk wannan doguwar sujada da ake kawai duniya ce ake roƙo. Kaga mutum ya duka ka ce su addu'a yake Allah ya baya firdausi, ya mamance da ita wallahi. Ya shagalta ba wata firdausi, shi firdausin duniya yake nema kawai. To balle mutum ya addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ilimi. To akwai ilimi kuma wanda in ka neme shi in babu tsoron Allah zai taimaka ma wurin bacewa. Annabi da kan shi yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, Allah ka azurta ni da ilimi wanda yake mai amfani. Ka ji mutum ya jawo aya amma yana ma manzan Allah ƙarya. Ka ji mutum ya jawo aya amma yana kauce ma aya, ya fassara aya sarran shi don ya samu shinkafa. Haka nan ne ko? To a rinka da ilimin ma ka roƙi Allah ilimi wanda yake mai amfani wanda zai taimaka ma wurin bin sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƴan uwa a gulguje, na biyu shine mi? Ittiba'il hawa. Kaga duk mai bin san ran shi wallahi sai ya ɓace. Abin da ke taimakawa bid'a ta yaɗu shine bin san rai. Bin san rai shi yasa Allah subhanahu wataala wani wuri ya kwatanta mai san rai ya haɗa shi kamar yana mai shirka. Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Baka ga wanda ya riƙe abin bautar shi ba shine Allah shi. Ya san abin nan ba daidai ba ne ba, amma saboda san rai sai ya juya baya. Ka ɗauki misali mutumin da ke yin maulidi, wallahi ba wata aya da zai baka kan maulidi, ba wani hadisi ko da shi ya ƙirƙire shi kan maulidi, amma dai saboda ya kare sarran shi ko ya kare martaba gidansu ko ya kare maganan malamin shi, ya yarda a saba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda mi? Shi bai san waye manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ƴan uwa, bin san rai, mu rinƙa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da san rai. San rai yana taimaka mu zuciya, yana taimakawa wurin bid'a ta yaɗu. Duk wanda ke da san rai ko bar shi sai ya zama ɗan bid'a. Shine ai matsalar da ke da kwai cikin wasu ahli sunna yanzu. Su hadisi in dai ba wurin su aka ji ba to a'a, su suna kallon wai su ne ya kamata. Ga Umar ana mamaki Umar bai san hadisi ba balle kai. Hadisin wannan sallama su uku ko mutum ya koma, Umar bai san wannan hadisin ba. To ‘yan uwa, mu ƙaurace ma san rai. Duk wanda ke da ɗabi'a na san rai zai taimaka wurin ya bid'a ta samu gindin zama cikin jikin shi. Wani abun kana jin shi kasa wallahi ba haka nan ba ne ba, shararota ne kawai ake yi. Haka na ƙara magana wancan, mun sani ba ko nan ne, dangance da abin da ya shahi irin abin da ake na saɓanin nan. Kaga ai san rai ne mahi yawanci cikin saɓani akwai san rai mahi yawanci. Kai ka san wancan da ka saba mai wallahi ya hika dalili, amma saboda ka riƙe wani gurgun dalilin ka Gurgu ne wanda kai ne ka fahimta cikin wannan akwai wannan, sai ka saba ma wancan saboda kai kana kallon ka kare san ranka. Yanzu da yawa daga cikin Ahlus Sunna in kaji ana martani, ba wai ana so a bayyana ma al'umma gaskiya ba ne, ana son a bayyana ilimi ne. So yake nuna shi ilimi gare shi, kaga san ran shi yake bi ya bayyana shi wane ne shi. Amma tarihin magabata ba haka yake ba. Yan uwa, a gurguje abu na gaba shine mi? Taqdima ara'i shuyukh, mutum ya rinka gabatar da maganganun malaman shi akan nassoshi na Alkur'ani da sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ko wallahi shine babban makami da yasa 'yan Tijaniya suka ɓace. Kuma irin wannan makamin Kiristoci suka ɗauka, irin wannan makamin 'yan Shi'a suka ɗauka. Haka nan ne ko malam? Wanga suna girmama maganganun malamansu. Yau in ka ce Shehu ya ce, sai ce radiyallahu anhu. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Shi kai wallahi mu shiga cikin maganganun nan ko? A bani kaɗan ciki. Wallahi in ka ji irin maganganun da Shehu zai ce, kuma wai ka garsa musulmi, wai mutum, ai ba ma musulmi ba, mutum ma mai hankali bai kamata ba a ce ya yarda, balle kana musulmi. Wanda ai wancan bayanin mun yi bayanin asalin Salatul Fati ko ta zo ta gigin kwana, a gigin kwana aka samu ta. Kuma ni wallahi ina kallon wanda ya dar Salatul Fati kwanda dan wiwi da shi. Eh, kwanda dan wiwi da shi, tunda shi a sha in ya dan sha ne zai ta hankalin shi ta abubuwa ko ba haka nan ba ne? Kai kana cikin hankalinka haka yarda wai akwai salatin da ya na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To zaka ga Shehu sai dai ya ce manzan Allah ya ce, sai dai ya ce Allah ya ce, wai kuma mutanen shi suka yarda, irin sa Aliyu Harazimi. Wai har cewa wai hatta littafin shi Jawahirul Ma'ani, wanda ana na ana gardama tsakanin su da Kiristoci na wane ne? Ana gardama 'yan Tijjaniya su ce nasu, Kiristoci su ce nasu. Mu Ƙur'ani da sunna shine namu wallahi. Ai na karanta muku waƙa wancan karan ko, wanda ya ce in yasi baban faira, Tijjani na da ɗariƙa, sai ce ya Muhammadu mai musulunci. Haka nan ne ko? Kuma na sa a maulidin zagaye nan garin an sa wannan waƙa. In yasi baban faira, su ne 'yan faira an haƙiƙa. Tijjani shi ya zo da Tijjaniya, Allah raka taki gona, sai ce ya Muhammadu mai musulunci, haka Allah ya ce kuma. Ka san shaidan ma yana gayin gaskiya in Allah ya tatsa bakin shi. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Wannan hasu ne suke gai. Shi yasa wani can da ya kwashi shinkafa ya ƙoshe ce Shehu ne ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta, aka ce a'udhu billahi. A Shehu cewa ya ai ba dan suna kumiya shi da Allah ba, in ya shiga wuta da Allah bai ma kowa azaba, zai kashe wutan ne kawai. To yanzu dai tunda malam ya miƙo za mu ɗauko masu ɗan dama-dama, masu ɗan dama-dama wanda hankali zai iya ɗauka. Da akwai magana da ina fara karanta ni ma da gudu zane ta. Shi yasa Allah ji kan Malam Albani yake cewa musulmi ya kamata ku gane addinin mu daban na 'yan ɗariƙa daban, addinin mu daban na 'yan Shi'a daban. Shi yasa ba wani abu da zaka kallo da addini bai haɗa ku da su ba. Su wurinsu za mu zo mu ji Shehu Tijjani yana hihita kanshi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yana ma kallon ai akwai wata waƙa da suka yi ko kun ga wannan atalili a tagazuti. Wannan ɗan Tijjaniya kenan. Shehu ya ce sahabban, ya ce kai Tijjani ai sahabbanka sahabbaina ne. Wani wuri Shehu ya ce ai manzan Allah ya ce ma ai sahabban shi ma sun tsara sahabban annabi. Shi yasa ka jana cewa ai in ka rubuta 10 ka sha maza da mata ba kai ba shiga wuta. Yau ko suna Abubakar ka rubuta so 1000, kai ko na manzan Allah ka rubuta in baka bi shi ba wuta kai ba. Haka nan ne. To shi yasa kuka ga ana ta zana fallan sahabba, ai cewa ai duniya ta rikice an bar ambatan sahabban Shehu Tijjani. Shi yasa karatunsu. Kaga ai ba lahi al'umma sun dan warke ko? A sun warke. Ai Allah ya tona asirin su wannan abubuwan da aka yi. Kana jin wasu sunayen kai da kanka ka san wannan ko zamanin Fir'auna babu wannan sunayen.
To taqdimu ara'i shuyukh, wannan kuma fitina ce wadda har cikin ahli sunna ana samu masu riko da ita. Ya rinka shi ce a'a ai tunda dai malam wane ya ce, ana ce mai ga da manzo Allah ya ce a'a yau shi malam wane jahili ne nan wurin. Shikenan kawai, ba dai hadisi ya inganta ba. Shikenan kawai, ga Imam Malik ya sauka daga saman ka abin shi, balle wani malamin ku. Kawai abu da zaka cewa shine ina jin malamin ku bai san wannan hadisin ba. Kai, ka san babban Madina to a Abubakar ne. Ko ba haka nan ba, su da suka ci Makka suka ci Madina baki ɗaya. To bismillah Rahman rahim, mu ɗauko masu ɗan dama dama wanda hankali zai iya ɗauka. Na wata tsohuwa da ta gani shekara ana yawo ta ce wai shi wanga bai ci zaɓen ba, aka ce tsohuwa ba ɗan siyasa ba ne ba. Ina ji malam baya so a yi wannan karatu. Ka sa akwai tsarukun ne. Ce malam kai na ga kai ne ma kusa da malam kuma ana ta bayani. A ƙaro sauran akwai nan jawahir rasail ko? Kai, a buɗe malam. Kaga wani kashiful ilbas. A nan ciki zaka ga hashen giya da neman mata halaka ne. Eh, akwai magana da za mu karanta. Kaga ga tarbiyya kuma, sharaɗin tarbiyya a cikin abin da ya shahi Tijaniya. Ka san har yanzu wai abin da mutane ba su gane ba. In ka ce la ilaha illallah ba ka zan musulmi ba. Kai musulmi ne amma Tijaniya sai an sake baka wani abu. Ya kamata ka gane mana. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Yau kana zama ba dan su Abubakar Gumba Tijaniya, wallahi akwai wanda malam ya ce da kuɗi, da wai sai kun biya kuɗi za ku shiga musulunci. Shehunnai ne suka je wurin, sai an ba da kuɗi ake suke ba da musuluncin, kuma ba musuluncin suke ba da ba Tijaniya. Wata rana da su Gumu suka je, suka ce su sun gaji, kuɗin da suka ce za su ba da aka ce ba su, sai sun ba da ko shanu da menene da menene. Ka ji wani abu ko? Ai lokacin hatta Tijaniya zuwa kake a baka, amma da su malam Gumi suke ta ruwan ayoyi da hadisai, su Ɗahir Bauchi kyauta ya ce duk wanda ya ji na baya Tijaniya mace ya ce ba musu. Manzo Allah ya ishe mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kenan za mu ɗan zaɓi masu ɗan dama dama sai mu karanta insha Allah. Malam a ƙyan wannan ka. Kaga wani nan shi kuma Tabsiratul Anam, shi da yake wannan nan Shehu yana warware wai wasu maganganu. Ka san ya nemi shiga Saudiya ko yadda tarihi ya zo, sai aka ce mishi a'a, saboda irin muguwa aƙidar da ke gare shi ta kahurci. Ni da kai na rada na ji Malam Albaniya wannan magana ya ce su ahli sunna suna sabka daga ma saman kan rigima da take da su da yan ɗariƙa. Sai kaga suna wata rigima wanda ba ita ta haɗa su da yan ɗariƙa ba. Ce rigima da ta haɗa mu da yan ɗariƙa shine muna shakka Inyasi da Tijani ba musulmai ba ne ba, balle su zama waliyai. Ka ji ɗan izala na cewa wai waliyai, a'a ba waliyai ba ne, a'a ce su musuluncin su ne suke shakka, su ne asalin rigiman ba. To yanzu ina alhadiyatul hadiya, alhadiyatul hadiya yana nan ƙasa. Akwai wannan malamin Taqiyuddin Hilali, shi yayi Tijaniya, na san duka ustazan nan sun sani, sai da ya zama Allah a cikin Tijaniya. A cikin wannan littafin akwai. Yanzu bayan Allah ya taimake shi ya tuba ya bar Tijaniya, Sheikh bin Baz yana cikin muqaddima ya nemi alfarma wurin shi da yana mai bayanin irin me ake ce ma Tijaniya, ya ce da Allah muna son kaɗan rubuta al'umma kan su ya waye kan wannan abin. Kaji yana bayanin haƙiƙanin kahurcin da ke da Shehu yana haɗuwa da Allah direct. Malam na baka nan Zandar da muka tahi ake wai wani Shehu na kusa wai ho yana zaune shi kaɗai cikin ɗaki, sai aka ga yana dariya. Lahiya wai Shehu lahiya kake dariya? Ce ba ku haɗu da shi bai cewa ce Abu Huraira zai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Abu Huraira eh. Wallahi tun da muka kawai ina tuno dariya nake. Amma ba abu mamaki ba ne ba. Ai Shehu yayi bayani ko ya ce qad khassani Bil ilmi wa tasrif ko ya ce Allah ya keɓante ni ni kaɗai da wani ilimi na caccanza abubuwa da nake so. Yace in qultu kun fayakun, in na ce abu ya kasance zai kasancewa, bila tasrif, ba canji kawai.
لا تسويف.
Shehu in ya ce ka mutu mutuwa za ka yi, kuma shi ma wai ya mutu yanzu.
من شك في ذا فأراه وأسمع ولا يسمع فتاوى يسمع.
Wani Wani shaidani shi ma wani Shehu ne ko shahu, ya ce wai Allah ya ba Shehu kun fa kun, an yi taro an naɗa Shehu Tijani shine shugaban waliyai, wai ya haidisa Abubakar da Umar, manzo Allah ya naɗa shi. Na ce ƙarya ce, ya zo ya kawo dalili. Sai hito ya ce ai malam ka gan shi ko, wai shakkar da muke yi, wai ba mu yi gardamar waliyai ba irin su Maryama, ba mu yi gardamar waliyai ba wai irin su zamanin Annabi Suleiman wanda ya je ya zo da gado, sai bakin ciki mun riƙa wai hasada waliyan manzo Allah sallallahu alaihi, ina ake waliyan manzo Allah? To yanzu Taqiyuddin Hilali ya rubuta wannan littafin, kaga kenan ƙasar Saudiya sun san wannan abin Tijaniya ko, kuma kaf in fatawarsu wallahi suna kahurta da Tijaniya. To yanzu Shehu da ya so ya shiga aka hana shi. Ka gani ko, ai su ne ahalus sunna na gaskiya, su ne ahalus sunna wanda suke tsaye kan sunna da kaki da kaso. Shi yasa akwai wani makirci da kenan yanzu ana shirin yi ma al'umma shi, wallahi mita ka tsantsan. Kun ga yaƙin nan da ake tsakanin Falastin da Israel, akwai wata siyasa wadda aka ba gaba, shine yanzu ana sa a nuna ma duniyar musulmai in an ce musulunci shi'a ne musulmai. Yau musulmi da yawa da ke sauraron rediyo sai ka je na cewa baka ji ba ƙasar Saudiya ga ta can mi ta yi ana ta kashe musulmai. Haka nan ne ko Iran kawai. Yau ka san suwa ne Iranawan masu zagin Abubakar da Umar? Mu ba da ma can aka juya yaƙin ba, Allah kyauta. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? To akwai siyasa, kun ji Zakzaky ya yi bayanin ta na Nigeria, siyasar da suka ba gaba yanzu ta haɗa kai, suna son su nuna ma duniya yanzu su ne musulmai. Yanzu sai ka ji ya ce ai in an taɓa musulmai Iran ita kaɗai ce ƙasar musulunci, musamman wannan tasha iba ba albarka BBC. Kai wannan ina ji kama bari mu shiga nan. To yanzu sai ya ci gaba da wannan, sai ya rubuta wannan dai ya baranta da aƙida kowa Allah, kamar yadda za mu zawa mu ɗan karanta wasu maganganu kaɗan wanda na daga cikin abin da za mu bayani, musamman ita salatul fati, tunda ai mun karanta wancan satin mun ce ta gigin kwana aka samu ta ko. To shine ya rubuta wai ya baranta daga irin wannan tarkacen nashi da hayaniya. Za mu ji ita salatul fati akwai falalaha. Ina buɗewa kahin in kai ga wata, kahin in kai ga salatul fati na haɗu da wata magana wadda Ɗahir Bauchi ya yi ta, kuma na san diyanin sun ji ta. Ya ƙula Ahmad Tijani, Ahmad Tijani ne yake cewa wai da ya haɗu da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Rasulullah ana ta kokonto wai ina da alaƙa da kai ko ba ni da alaƙa da kai. Wai in ya ce shi jika annabi ne sai mutane su rinka gardama ko su rinka mamaki. To wai yanzu manzo Allah ne yake tambaya, kai juha, kai yanzu da Allah wani irin dabba ne kana da alaka da mutum ka ce baka sani ba. Wai manzo Allah ke tambaya, to ya Rasulullah ya ne alakar tamu? Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mishi ai anta minal aminina haqqan. Kaga kai Tijani kana jiho, wai sun haɗu ne garanti yadda shi yake ba da labari. Wai manzo Allah ce mai shana ta daga cikin amintattu wanda babu shakka. Kamar ya ce ai wa kullu ya ce wa kullu man ahabbaka minal aminina, kai Tijani duk wanda ke son ka ma shi ma amintacce ne. Yana cikin Ifadatul Ahmadiyya, nan za mu karanta shi. Yace wai duk wanda yake zagin shi, duk wanda ya zage shi yayi ridda, duk wanda ya zage Shehu Tijani. Anas Tofik da ya zo ce Allah ya bai mishi albarka, sun zage shi wai ya yi ridda. Yau ko wane ne zaka taba a ce ka yi ridda banda Abubakar, banda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Ya yarda daga Tijjaniya amma.
To shikenan, malam ya gyara daga Tijaniya ya yi ridda daga ai kun ji a talili a tagazuti ya ce ka Almu huɗu ka saki ka ƙara hudun, ya ce kai duk dangin ka sai sun shiga aljanna in dai cikin ku an samu ɗaya da ke son Tijani, in dai ba su zage shi, duk family baki ɗaya sun tafi. Sai yake cewa ai anta habibi, kai Shehu Tijani kai masoyina ne. Ƙarya ce. Wa kullu man ahabbaka habibi, ya ce kai duk wanda ke son ka ma masoyina ne. Yace wa furaquka furaqi, wanda ya rabu da kai ya rabu da ni. Da Allah wannan gaskiya ne.
Ina ji shi yasa wasu Ahlus sunna suke kara dan suna kallon to abin ko haka ne ko ba haka, aje sai an je can a ga Tijanin kuma. Shi yasa suke musu na san kara kan wasu abubuwa ko. Sai ya ce yawwa wa talamizuka talamizi, ai almajiranka a almajirai na ne. Ka ji sa talili a taga zuti ko a haɗa su da sa Abubakar da su Umar, ji ƙaryar banza ƙaryar wohi fa. Ya ce wa ashabuka ashabi, sahabanka sahabbaina ne. To yanzu kun ji dalilin da yasa ake karanta sa talili a taga zuti ko ba ku ji ba? Wai saboda su ma darajar su ta kai irin waccan daraja. Ya ce wa kullu man akhadha wurduka fa huwa muharraran minan nar. Ai duk wanda ya ɗauki wuridinka na Tijaniya to shi babu shi babu wuta. Shi yasa za ku ga ai bayan la'asar sai ta haɗa kai suna a ila in kana jin kwana aka ka kwanta mana. Wa ya sa ka? Sai ya ce qultu. Da ya tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangance da shi irin matsayin shi, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi laka fil jannati arba'ina maqaman, arba'una maqaman. Ai a cikin aljanna kana da matsayi maƙamai maƙamai guda nawa? Yace guda 40 min maqamatul anbiya. Shehu Tijani yahi annabawa 40. To yanzu dan Allah wannan kai ma yanzu ai ka shiga shakan musuluncin shi ko? Ko baka shiga ba a ƙara bayani. Kai malam sai kun ƙara bayani.
Nan ya isa insha Allah. Wannan ya wadatar.
Ya ce kuma haka wanda ya soka ya so ni, kamar yadda yake cewa man yuhibbuni wa man yarani ko fil jannatil khuldi bila buhtani. Duk ta'asar da kai shi yasa kaga shehunan nan suna ta cin kajin mutane, suna haɗa kuma da mutanen mutane, saboda suna kallon ita salatu tun da kake ka taɓa jin ayi salatul fati 11 tsakaninka da Allah tun da kake. A da ka ji an ce fatiha sai dai a ce da salatul fati guda ake. Za mu ji menene falalashi. Ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani fasali na 4 kuma babi na 4. Shehu Tijani yake cewa da ya haɗu da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce mai ya bar irin salatin da yake kama salatul fati. Ya ce Allah shiga, ya ce ma manzo Allah to menene falalashi? Wai ce a karo na farko sai manzo Allah ya ce mishi yana daidai da Alƙur'ani so 6. Da ya ƙara haɗuwa da shi karo na biyu sai ya ce ai yana daidai da kowane zikiri, in dai zikiri ne a duniya har da karatu Alƙur'ani so 600,000. Salatul fati. Baban za mu kuka ga wannan uwayen namu da kakanninmu sun ce falala aka gaya musu. Falala an ce in kai ɗaya da ɗaya za a kwato ka daga wuta a kai ka aljanna. To kai yanzu in ba Allah ya taimaka, ai shi yasa muka yi bayani sababin bid'a na farko shine jahilci. To in ba ka fahimci hadisai ba aka gaya ma wannan falalai, Tijani nan shekara 200 da wani abu da barin shi, amma yake cewa wai ya haɗu da manzo Allah, wai har manzo Allah yake cewa sa'at talili a taga zuti ɗaya suke da sa Abubakar. A kun ji salatul fati wai tana daidai da Alkur'ani da kowane zikiri a duniya so 600,000. Shi yasa akwai maganganu da ya shi kawai Shehu Tijani sai dai ka ji ya ce ai kun san hatta Jawahir Ma'ani cewa ai manzo Allah ya ce rubuta shi.
هذا وأنا ألفت
Haka ya ce manzo Allah ya ce Jawahir Ma'ani littafin shi ne. Yana cikin Ifadatul Ahmadiyya ko ya ce manzo Allah ya ce wai Jawahir Ma'ani littafin shi ne, da abin da ke da kwai ciki shi ya ce a rubuta.
كتابي هذا وأنا ألفت.
Da Allah ku ji irin yadda suke manzo Allah sallallahu, wallahi yan bid'a suna hokewa da manzo Allah ne su ci karansu babu baka. Shi yasa Ahlus sunna ana son ya kyamaci wannan. Kai yanzu suka ji irin tarkacen da suke danganta ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya datar da mu. Haka za mu zawa mu ji inda Shehu yake cewa yana addu'a. Haka cikin Jawahir Ma'ani wai ce wai annan Muhammad sallam ya ce shi Shehu Tijani duk wanda ya gan shi ranar Juma'a da ranar Landi garanti ya zama ɗan aljanna. Kaji duk gasa Abi Lahab ana ta kwashe musu albarka, amma shi in ka gan shi kawai ka zama ɗan aljanna. Yaya?
Annabi ya ce ai Shehu Tijjani duk inda kake ina nan jauha. Sa Abubakar suna shiga damuwa in babu manzan Allah kusa da su, amma wai shi manza, wai shi ke zawwa. Yace yana ida karatun suratul duha ya zo ƙarshe, ya ce manzan Allah ma ida mai wala sofa yudi ka rabbuka fatarda. Yana addu'a manzan yana wai Shehu na addu'a, manzan Allah na cewa amin. Duka wannan tarkacen yana ciki. Aisha sa a cikin Ifadatul Ahmadiyya, shi da almajirin shi shedanin da ke musu wa Shehu yake cewa wai saba ka zaci cewa mu musulmai ne, shi ya gai. Ai kaji sun hito suna a'a, wai da ya kwatanta kanshi da sahabbai, to kai da ka kwatanta kanka da manzan Allah, cewa shi ne hakikanin manzan Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ya tambayi manzan Allah, manzan Allah ya ce wai anta waladi haqqan, kamar Dahir bai ce ko anta waladi haqqan, wai manzan Allah ya ce kai ɗana ne tabbas, wai sai da manzan Allah ya maimaita mai so uku. Ka san ba su jin kunya, ai ga makarinan shi ma yanzu an fara cewa yana da dangantaka da manzan Allah. Na akwai sharifai. Wai wata wai ita sharifiya ce wai tuwo bai da huwa, na ce ƙarya take. Wai ai su ne jikokin sharifai, gidansu aka hi jariri ranar suna sai an sa shi cikin wuta. Na ce ku ba mu shi mu toya shi, amma mu jaji su a yi takarda. Tsaf za mu kona shi wallahi. Ko shi shugaban sharifan ya zo sai mun toya shi. Yau ba cuwa-cuwa ba ce ba abu. Kawai idan dai kun samu ɗar min gidi kuna ta halakar da uwayen mutane. Shi yasa zaka ga yanzu daga ayin wannan magana sai tsoyi su ce ku abin nan a hankali, mutanen nan Allah ya yarda, babu wa ga ma Allah ya yarda da su. Koko duk wanda ya ce wa Allah ya yarda da su ana bin su bashi. Duk wanda ke da aƙida irin wannan sallah ma bai halitta ka bi shi ba. Ka ce miye matsayin salatul fati a wurinka, duk wanda ka yana cewa to shi salatin nan ka san a'a, wallahi ka yi taka tsantsan da shi. Ai shi yasa muka ba da misali ta gigin kwana fa aka samu shi a gigin kwana. Kai yanzu kamar yadda na ba da misali wancan karatun malam, karamta ma mutum miliyan 1 ya ce jiya ya maholki ka ce ka mai san kisan mil ba ma duka ba, cewa za a yi da Allah mai wannan abu kuma ko ba haka nan ba ne ba, cewa za a yi da Allah ni har ka sa gaba na ya faɗi. To amma ya da amso mishi addini ta maholki. Shi yasa ko wallahi an yi sakaci da wannan mutanen suka samu gindin zama. Ku binciki karatuttukan 'yan izala na harko, duk inda suke da wannan littattafan suke yawo, duk inda suke suna yawo. Kana shi yasa kaga ai an samu Ahlus sunna da dama. Yanzu da aka bar karatuttukan har shakka kake ka zo ka ce salatul fati kahurci ce, me yin ta ma kahuri ne in yayi imani da wannan abubuwa. A bari haka nan ko?
Allah gafarta mana.
A'a to malam, ai ku ne malamai, in kun ce a bari haka nan sai a bari. A?
Bari mu duba lokaci. To an samu awa guda dai yanzu.
Siyasa za a yi, wai a diba lokaci. A?
Yanzu dai ga lokaci.
Shi ne ya ce wai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasaba shi. Ya ce wa huwa min al-anbiya'i wal aulad min ali ahfad ko? Ya ce fa ajabahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qawlihi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, la hawla wala quwwata illa billah. Wai manzo Allah ke maimaita mai wannan, wai shi dan shi ne. Kai wai da Allah kun taba ganin dan Tijaniya na kirki mai kyau?
Kamar yaya?
Ba wasa nake ba, a cire magana wasa. Wallahi ban san nan garin ba, in dai kaga yan Tijaniya na kirki ba su da kyau. Komi suke ci kuma duk irin kayan da suke sawa. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai kuna ganin su ko bin san nan garin ba, malam suna da kyau.
Bakina da goro.
To bari in sake maimaita dai magana nan ta Usaimin. A Ka'aba yana irin wannan karatu ga wani ya ce mishi malam wannan da kake hu misali kanin ba a ce kai Fir'auna ma kanin uba ne, ana bayanin gaskiya ka rinka cewa wannan magana da ya ce wai manzo Allah ya ce wai shi dan shi ne, shi ma ya zo cikin Jawahirul Ma'ani din a babi na harko fasali na harko inda ake ta'arifin Shehu Tijjani da kuma bayanin falalashi. Ka san ka zauna kana ganin Tijjani kawai ka zama da aljanna. Ba Shehu Tijjani ba, ai attalili a taga zuti ya kawo sunonin sahabi, in ka riƙe shi kawai ka zama da aljanna. Kai yanzu ka kalli mutum nan yana da kyau da Allah. A ai yana kama da Shehu Dadushi. Ka kalle shi kawai ka gani, za ka ga to shi wannan ka ce anya wannan yana cikin al'umma manzo Allah.
Wal in ka kalla zaka ga wallahi bai da kyau ko kaɗan. Ban sani ba ko ni ne. Malam, yana da kyau.
Banda ta ce wani dai.
Allah ya kyauta. Wajibi ne kenan musulmi su rinka bayani, musamman Ahlus sunna. Wallahi irin duk wata hayaniya da ta shigo cikin musulunci. Dole in ba haka ba fa ana tabbatar da uwayen mutane da kakannin mutane. Yanzu ku je ku ga ƙauyuka yadda suke batar da mutane. Nan birni da sauƙi, amma ƙauyuka suna nan suna ta yaƙi, suna ta kautar da mutane kan suna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan bayanin da muka yi za mu karanta shi inda yake cewa wa akhbarahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi qawli, wai Shehu da magana shi yake cewa wai manzan Allah ya bashi labari. Me ya ce ma Shehu? Yace bi izzati rabbi, ni manzan Allah ina rantsuwa da izzar Ubangiji na, yawmul ithnain, ranar landi, wa yawmul juma'a, da ranar juma'a, lam ufariquka fihima, ai ba ni rabuwa da kai Shehu Tijjani. Je haka je kai yanzu ko babanku ke bin ka kullum ba an ce lahiya ba, haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Matakka ma aka kana mallake mata kullum an ce ta mallake shi. Amma shi ka ji wannan mutumin dan Maroko mara kyau wai ya rinka cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai manzan Allah ya ce har da rantsuwa ya manzan Allah yake. Ina maganar nan shi wai yana ba da labari ne ya kazatar lama nama. Eh, zabi zabi suke da manzan Allah yake gai. Ha Allah ma shi yasa Shehu Ibrahim ya sake cewa ai ba za ka kai kololuwa a cikin ilimi ba, ya ce har sai ya zamana kana karɓawa daga Allah direct. Eh, kana karɓawa dai daga shedan direct. Malam kai san hiwa.
Wajen me?
Ya ce lam fara kaka fihi ma, ya ce min alfajr ila ghurub, ya ce tun daga ɓullawar rana har zuwa ta faɗi. Ya ce wa ma'i, kuma tare da ni, sab'atu amlak, ina tare da mala'iku guda bakwai. Wa kullu man yaraka fi yawmaini, kaga duk wanda ya ganka a cikin ranakun nan guda biyu, ranar landi da ranar juma'a, yaktubuna al mala'ikatu ismuhu ruqatin min adh-dhahab. Kajuha a da Allah ji kaju, wai za a rubuta, mala'ikun nan za su ɗauka sunan shi, za a rubuta shi da mi abin ga inzinariya. Shi takardun ba ma ba iri ɗaya ba wanda ake rubuta sunayen kowa, a'a sunan zinariya ne nasu. To ka san mu manzo Allah ya ce ai Allah ya haramta mana zinariya ko malam, hadisai ne sanannu ko, ya ce tasu ce wanda ba musulmai ba a duniya. To Shehu Tijani ya ce suna su ana rubutawa. Kenan babu mamaki hadisin ne Allah ya tatsi bakin shi ya bayani ko. Ya ce wa yaktubunahu min ahli jannati, ya ce za a rubuta wannan mutumin ya zama ɗan aljanna. Ya ce wa ana shahidun ala zalika, manzo Allah kuma yana ba da shaida akan haka. Shi yasa ka karanta tarihin shi zaka gani ranar landi da ranar juma'a wai hitawa ke kowa gida mutane su rinka zawa suna gani. A kamar wata. Wani garda kwara yake ce mini malam wannan maganar da kuke ce wallahi da kunne na da ido na na ga wani mun je cota an tura mu mu je mu yi gadi. Ya ce ana ta kutsotsoniya ga Shehu za hitawa, sai wani yana hitawa ce wallahi na samu na gan shi da kalle ce aboki na kai ka huta. Wai wani mara kyau ne fa a nan cuta wallahi, wai kai ka huta, a kai shikenan ka gama, wai ya gan shi. Ga su Abdullahi bin Ubay bin Salul ko ga 'yan uwan manzan Allah, Allah ya ce ka roƙa musu gafara so 70 ma Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda mi? Sun raba gari. Wa man shaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ko wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To kun ji kenan, shi yasa kuka ga wallahi falala suka, shi yasa kuka ga uwayenmu da kakanninmu suna ta yi musu hidima kamar su mutu. Shehunan nan su kuɗin su ba na taimako addini ba ne ba, na ci ne kawai. Za ka samun su wani ɗalibi na ce yana post, wani Shehu ya zo shi dai in ya zo post in za a cika mishi mota da mai kuma a bashi kuɗi. Malam shehun nan da muka maraddi muka jiwa mai ƙalubale, Yanzu wancan da suka saba mai wannan mutanen shi an tada su, sai aka kawo namu Ahlus sunna. Ko da Shehu ya zo da mota sai ya jingun jingu, bai hitawa bai magana. Kai Shehu na ai kuna kallo ko ba haka nan ba? Sai dai yana magana wani ya tashi ya bayyana shi ai ƙarya muku magana haka nan, amma manzo Allah miƙewa ke ce hal ballagtu, ko ba haka nan ba ne ba? Suka hito dai da suka ga ikon ba su zo ba lahiya, ya ce Shehu ne ya zo. Ya ce bai gane Shehu ba. Aka ce ai in ya zo na ana cika mai mota da mai kuma a bashi kuɗi. Ya ce da kuɗin na ƙasa.
An samu masu gardama ke.
Ya ce a, ya ce bai, ya ce wata takarda suke da wadda za a yi musu haka nan. Ce a'a, su duk in Shehu ya zo na haka nan ne. Ya ce a to ba ai shi yanzu bai iya zuwa ya gaya ma Shehu. Ya ce an ce ba a yana kallon sama za ta haɗuwa, an ce ba a zuba ma Shehu mai. Yanzu sai ya gaya ma wanda zai iya gaya ma Shehu, shi ma da ya ji bai iya gaya ma Shehu, sai ya gaya ma al'umma gari. Mutane suka taru, inna lil, sai mutanen gari suka haɗa kuɗi aka sa ma Shehu ma aka bashi kuɗin. Ya ce shi bai zuba ma Shehu mai, a amso mai wani 'yan ƙasa a zuba ma wani ƙaton banza ƙaton wahi mara kyau. Haka nan ne. Kaga wallahi suna ci amanar mu wannan mutanen. Ina bayani sun shiga cikin gwamnatinmu ne yadda ba ku tunani. Gwamnatinmu daga kace malamai wa'ancan ta sani, bin sani ba in ba yanzu ba. Shi yasa ranar maulidi ai rana ce wadda ba aiki, ko ba haka ne? Yanzu kama isa a Nijar ka ce maulidi ba addini ba ne ba, jour férié ne fa ranar. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Kaga akwai ƙalubale kan wanda suke Ahlus sunna ne, ya kamata su tashi da kai ka ce maulidin ba addini ba ne, amma yana da wata rana ta musamman saboda musuluncin ku. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? In ka cire sallah wurin shugabanninmu ba su san wani abu wallahi bayan maulidi musulunci. To Allah ya datar da mu. Kuma za ka samu wani iko Allah, shi Shehu Tijani ma ba a taɓa kawo ya maulidi ba ko malam? Ai hammuli ka aka ɗora duk wanda ya kawo inda Shehu ya yi bayani, Shehu ya taɓa yin maulidi ko ya ce a yi maulidin. Mu ma lokaci ya yi ko? To ga mu a Tesawa kenan, duk wanda yake kallon Shehu ya halitta da maulidi muna nan. Ya zo mu karanta mishi abin da bai iya kwana, ko ba haka nan ba? Ƙwarai da gaske na Ibn Taymiya za mu mishi. Da ya wani ya rubuta Minhajul Karama, wani ɗan shi'a ya zo rubuta littafi yana ta cin mutuncin sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka mai Ibn Taymiya labari aka ce a kyashe ce ba littafi ya rubuta ba, ya rubuta mai kusan irin nashi guda 16, Minhajus Sunnatun Nabawiyya mai mujalladi 4, da aka kai mai tansiyon ta buge shi. To muna nan kaga har zuwa dai gobe insha Allah, duk wanda yake shakka ga sunan. Kaga yanzu sai mu ƙara ma mu ce akwai maganganun da muka ce ba su haɗuwa ko sai mu gayi kyauta ko waye. Dan kan mu gayi ne ka je ka kasa kwana wuri guda da su. To malam ya ce lokaci ya yi, malam ɗaya haƙuri in karanta wannan kaɗan.
To bismillah.
Kenan na daga ciki abu na huɗu wanda ke sa bid'a ta samu gindin zama a cikin wurin mutane shine taqdimul aqli ala naql, mutum ya rinka ɗora nassoshi akan hankalin shi. In an ce ma Allah ya ce sai ka auna da hankalinka. A ce ma Allah ya ce yana da hannu, Allah ya ce shi mai girman kai ne, Allah ya ce shi mai arziki ne, Allah ka rinka shakka sai ka rinka auna da hankalinka. Allah ya ce yana sabka, Allah ya ce yana da kaza. Kenan wanda Ibn Taymiya na da wani littafi ko Ta'arudul Aqli ala Naql ko
Dar'u ta'arud al-aqli wan naql.
yana warware masu haɗa wai hankali, masu ɗaukar cewa wai hankali shine zai ma mutum jagoranci kai. A'a, shi manzo Allah imani kawai ake so a yi. To kaga in ka ɗauki wannan abu ka rinka ɗora nassoshi akan hankalinka to zaka ɓacewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan ɗayanku ƙuda ko ya haɗa a cikin abin shan ɗayanku ko ya yi mi ya nutsa shi ciki, daga kaji kana shakka ka zama munafiki. Duka gama siyansu in ka farske ita technology malam, wallahi technology ce ba technology ba. In dai tana ganin abin da ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wa kawai magana shi imani ake. Allah ya datar da mu. Kenan sai a gulguje abu na biyar shine mi ta'allaq bi shubuhat, mutum ya rinka alaka, mutum ya riƙe wasu shubohi, wani abubuwa wanda yake kaza, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Suratul Ali Imran malam.
Minhu ayatu muhkamat ko hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Ai akwai wani sabigu shaidani ko wanda dai da Umar ya zabge shi, jini ya hito ga kanshi, ya ce ya gano ba Qur'anin ba ke da matsala, kanshi ke da matsala. Kaji yadda ake yi da ka samu wani dan bid'a. Su yanzu nan namu shinkafa ma tana raba ka da su, daga ka fara ba su shinkafa sai malam sannu sannu insha Allah an gane abin ne sai shikenan. Shi wannan cewa zagwa ya rinka yana tattara sai ce na Allah ya ce kaza, na Allah ya ce kaza, duk a cikin Alkur'ani. Da aka ba Umar labarin shi, Umar yasa aka kawo mai shi, yana cikin shari'a na Imamul Ajuri, aka mai tanadin bulalai. Da Umar ya fara zabga mai kashi, ba a ce mishi komi ba, kashi aka fara zabga mai, a tahi a maido shi haka haka. Shi da kan shi da ya bugu ya ce wallahi ranka ya daɗe, na gano ba ƙur'anin ba ne ke da matsala, kaina ne ke da matsala. Shi yasa ai yan shi'a irin yanka malam, yan shi'a na kirki masu yanka jikinsu ko, shine muka ce su na nan wurin irin ranar nan Ashura da suke bakin ciki, in suna kallon mu ahli suna, in an ba mu za mu bugun su yadda bai kamata ba, a kai ma polisai su ko sojawa ko, tunda ranar bakin ciki ce su ta ɗirka musu kashi har gari ya waye. Ai ga na kirkin can suna yanka jikinsu ko. Sai na biyar shine mi? Ai majalisa ta ahlul bid'i wal ahwa, mutum ya rinka zama wurin da kake zama tare da yan bid'a da kuma masu san rai. Kaga wannan guda bin tashin hankali ne, san rai da bid'a da wa'in shubuha da muka gama magana. To kaga wai shi dan bid'a ana sa a rinka kaurace mai kullun, dan in kana zama kusa da shi zai liƙa ma wani biris. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu diba mu ga da wa za mu abuta ko, ya ba da misali abuta da mutunan kirki da abuta da mutunan banza. Shi yasa ko ɗiyanka kaga suna alaka da yan bid'a ka raba su, yanzu sun sa musu san maulidi, ko ba haka nan ba ne ba? Sai abu na bakwai a gulguje shine al-imtisak bin nusus mawdu'at wa da'ifa, mutum ya rinka riko da nasoshi wanda suke raunana ne ko kuma wasu ma kirkira su aka yi, a yi ta kirkira hadisai na ƙarya ko wanda ba su inganta ba. Ka san babban matsalar yan bid'a, ba ruwansu da tantancewa, ba ruwansu da jarhi wa ta'adil, su kawai inda sun karanta kowa ya rubuta ɗauka suke. Shine babban matsalar su. A za mu saurara ko sai na takwas shine na ƙarshe, al-ghuluw fi din, wuce iyaka a cikin addini. Shine ya faru da kuma wanda ake ce mami, wanda ya faru tsakanin khawarijawa da kuma 'yan shi'a na wancan, wanda suka kai suna cewa Ali shine Allah, ko ba haka nan ba? An tahu ya ce man, su ce ilah, kai ne shi ya ce wa, ya ce Allah, ya rinka sa ana hura wuta ana sa su, suka ce ya tabbata kai ne Allah, in ba Allah ba babu mai azaba da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa, wannan kaɗan daga cikin sabubba wanda suke sa mi bid'a ta bayyana a cikin al'umman musulmai. Kenan in dai muna so mu rabu da bid'a, to sai mu ƙaurace ma wannan abubuwan, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ayi riko da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aya malamai dai sun yi bayani ko hadisi annabi sallam wanda ya zana tare ko yayi layi babba sannan ya kawo ƙanana yayi. Annabi ya ce wannan shine Siratul Mustaqim, babban tare. Karamin tare shine akwai shaidanu sama hanya suna kira kan wannan batai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ita bid'a ƴan uwa, ba wata bid'a mai kyau, ba wata mara kyau, kullu bid'atin dalala, dukkan ta bata ce kaf inta, kamar yadda ya zo cikin Shatibiya ko ya kawo kalkasuwarta, amma duk da ya ida kalkasa ta sai ya ce kaf insu babu wadda take ta daidai. Mun karanta Imam Malik wanda ya ce duk wanda yake kallon sunna akwai bid'a mai kyau to yana kallon manzo Allah ya ɓoye addini. Wanda da akwai wani abu da muka so mu magana, to za mu saurara dai. Annabi kuma ya mana kashe da iyakum wa muhdasat, ina muku kashedi da kirkiro abubuwa a cikin addini. Annabi ya hana, ya yi kashedi ka a kuskura ayi. To kai annabi ya hana kuma kai ka ƙi, amma kana tare da wanda yake yi. Haka nan ne ko? Ai babu kai babu shi kawai. Wa'in kishiya ne, kamar yadda malam Taqiyuddin Hilali ya ce tauhidul ittiba, Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce tauhidul ittiba ba a haɗa manzon Allah da kowa wurin biyayya. Daga an ce manzon Allah ya ce to shikenan, ya ce a malam samun ba malam samun ba ko malam 50 ne, a'a ba dai manzon, to kawai shikenan. To za mu saurara yan uwa, Abinda muka karanta ne dai Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tarayya cikin lada baki ɗaya, kuskure Allah ya yi mana. Kenan insha Allah ga bamu sani ba dai in yau an samu tambayoyi biyu ko uku saboda bayanan da aka yi ka aje akwai wasu abubuwa.
Gaskiya dai ya ce, bismillah.
Kenan a ɗaya haƙuri, in akwai 'yan tambayoyin zuwa ɗaya ko biyu sai a amsa bi iznillah. Wa alaikum salam.
Wala ko wasu wanda suna ganin kamar daga cikin Ahlus sunna tamzi wannan mai zare shine ba kyau, amma wannan mai jan lambobi wanda ake dannawa shi suna ga kamar daidai ne.
Wai daga cikin ahalus sunna akwai wanda suke kallon carbi mai kamar calculatrice shine babu kyau.
A mai zare ne.
A shine mai kyan.
Eh, mai zaren wanda yan bid'a.
Mai asalin kenan ko? Ai mai zaren shine mai asalin. To shine babu kyau, wanga na dannawa yana da kyau.
Shi ne babu kyau. Amma electronic.
Kai, a ba ahalus sunna ba ne ba.
Malam, yo bid'a ce kan bid'a.
No.
Ai kwanda waccan ma.
No.
Su wanga sun ƙara kan wata bid'an ne ai. Ko ba su a cikin bid'a suka yi bid'a. Eh, kuma musamman maganar carbin na yan uwa mu yi haƙuri. Duka wannan hayaniya da kake je ana cewa an yi saɓani ba duka sai ka ji malami fa wani bi wallahi cikin malamai sai ka kama akwai mai da haɗa wani abu. Sai ka ji sai ya karanto hadisin manzo Allah sai ya ce to amma malamai sun yi saɓani. Can su suka sani ba dai ga manzo Allah da Allah raka taki gona. Ko ba haka nan ba ne ba. Allah ya datar da mu. Shikenan ko?
So, masha Allah. To, malam, dangane da wannan tambaya, kamar yadda na sha bayani cewa dukkanin wanda ka ji yana yabon ko yana nuna yin amfani da carbi ba wani abu ba ne ba, alhali kuma zai ce maka ai lalle yi da hannu ya yi amma carbi ba laifi ba ne. To, abin da ka ce ya yi shi ne ka kashe kuma.
Na'am.
Ka tabbatar da ya yi kuma ka kashe shi. Tunda ka ce yin amfani da carbi ba laifi ba ne, kenan ka ce ka a yi da hannun a yi da shi. To abin da ka ce ya yi kuma shi ka kashe, kuma shi wanda ya yi kuma ka tabbata shi ne sunna. Da haka ya kamata mu kula da wannan.
Shi yasa Ibn Abbas ya ce
Maganar carbin nan bai ba ta lahiya ba, sha mai lahiya wallahi.
duk inda aka ƙirƙiro wata bid'a a cikin addini ko ya ce to sai ta kashe wata sunna. Duk inda ka ga bid'a to tana kishiyanta wata sunna ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi, kuma ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi kan wani hassada ko san rai ya ja ka ci mutuncin wani ko ka yi ma wani ƙarya. Wallahi bayanan da ya yi cikin 100 wallahi 80 in su ƙarya ne. Ƙarya ne ya yi. Kuma na ƙalubalance shi zai iya hitawa ya warware wannan bayanan. Samsam mu ba cin mutunci ba ne gabanmu. Da Allah yanzu karatunan da muke tun harko har ƙarshewa muka ci mutunci. Kawai cewa muke ga yadda annabi ya ce. Kuma mutane su gane shi wa addinin nan dole in dai za a yi shi sai an zo inda wani wuri. Yanzu nan da yawa daga cikinmu za ka ji an zo wani wuri wani matsalar za ka ji kamar da kai ne ake, ko ba haka nan ba ne ba. Ni ma wani wuri za ka ji kamar matsalar ina karatun da kaina ne nake. To yanzu dan Allah saboda Allah sai in bar wannan abun, ko ba haka nan ba. Kuma su malumai su san amana ce kansa Allah subhanahu wataala ya dora. In dai kace zaka da awako to dole zaka fuskantar wannan matsalolin. Muna fahimta? Dole za yo annan Muhammad sallam miye ba kulla mishi ba,